Giba a tsakanin al'umma ta zama ruwan dare. Mun fada cikin wannan aiki na kaba'ira, galibinmu mun maida ta kaman ba laifi ba, kusan ita ce hira a dandali. A dandalin ma idan an haɗu aka afka a cikin gibar wani, to yayin da wani daga cikinku shi ma ya tashi yana barin wurin, shi ma sai a afka mashi, shi ma ba tsira za yi ba. An yi da shi, an yi gibar wasu da shi, shi ma yana tashi sai a yi da shi. Mun shagaltu, zuciyarmu ta shagala ga ayyuka na saɓon Allah, har muna ɗauka ba laifi ba ne. Wani ma in yana gibar wani aka ce a'a, ba daidai ba ne, ai na san ya aikata, shi yasa nake faɗa. To ai daman abin da ɗan uwanka ya yi na ba daidai ba a zo a ambata shi ne, a riƙa ambatan shi a dandali, to shi ne ake ce ma giba. Maza Allah ya faɗi mana wannan da sahabbai suka tambaye shi mal gibatu, menene ake ce ma giba? Maza Allah ya ce zikiruka ahaka bima yakrahu, ambatanka ɗan uwanka da abin da yake ki a ambace shi, ko da ya kasance yana aikata wannan abu, to shine ake ce ma giba. In kuma ba shi yi, to kai masa ƙazafi, kai masa sharri, shi kuma sharri haramun ne. In kuma ka ce ko a gaban shi sai na faɗi abin da yake yi, to kuma ka ci huskarsa, shi kuma cin huska haramun ne. To me za ka yi? Ka suturta shi ga abin da ka san ya aikata na laifi. Bayan wannan sai ka zo ka taimake shi ta hanyar mai, ta hanyar wa'aztar da shi da yi masa nasiha ta hanyar hikima. Ud'u ila sabili rabbika bil hikima wal mau'izatil hasana. Ka tausasa murya, ka jawo hankalin shi, wani abin da kake ba daidai ba ne, bai kamata kana yin shi ba. Da mutuntawa a matsayin shi na mutum musulmi, ka mutunta shi, ka darabta shi, ka yi masa nasiha, wallahi zai karɓa. To ita giban nan ita ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wala yaghtab ba'dukum ba'dan a yuhibbu ahadukum an ya'kula lahama mayitan, lahama mayitan, an ya'kula lahama akhihi mayitan fakrihatimuhu. To fattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Allah ya ce wala yaghtab ba'dukum, kada sashen ku yayi da wani, ya gibar wani, ba'adan, kada ya gibar wani sashi daga cikin ku kenan. Sai Allah ya ce a yuhibbu ahadukum, shin ɗayanku yana so an ya'kula lahma ahihi mayyita, ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu? Fakrihatimuhu, kuna kyamar haka. Ba ma bayan ya mutu ba, ɗan uwanka a ce naman shi ka ci shi, ba za ka so haka ba. Tunda Allah bai halasta ma wannan ba, to Allah bai halasta ma kai giba ba, Allah sai ya haramta ma yin giba, haramun ne, wanda kuma haramcin yana rataye da haƙƙin ɗan uwanka wanda kai gibarsa. Sai Allah ya ce fatakullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Sai Allah ya ce lalle Allah mai karɓar tuba ne kuma rahimun, mai rahama. In kuna yi ku bari, ku nemi halaccin waɗanda kuka gibar su yafe maku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana girman laifin giba, ya ce giba laifinta ashaddu mina zina. Domin mutum zai yi zina ya nemi gafarar Allah, Allah ya yafe masa, amma ma'abocin giba sai ya nemi yafiya ga wanda ya yi gibarsa. To wannan kuma shine al'amarinmu.
Mu afka ma masu mulki muna giban su, mu afka ma masu kuɗi muna giba su, mu afka ma duk gaba ɗaya. Kuma kusan wata giba ba giba ba ce, sharri ne da ƙazafi. Muna yanke hukunci kan wasu abubuwan da ba su ba mu da tabbas. In kuma muna da tabbas ga waɗanda ke yin abu, bai kamata mu yi giban su ba. Me ya kamata mu yi masu? Mu je mu taimake su, mu yi masu wa'azi, mu yi masu nasiha, in hakan zai yiwu. In ba zai yiwu ba, to ka kame bakinka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah ya ce, la yastiru abdun abdan, bawa bai sitarta wani bawa ba akan wani aibi da ya aikata, ya je ya yi fasikanci shi, ya je ya yi wasu abubuwan da ba su kamata ba, kai ka sani sai ka suturta shi, satarahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai suturta wanda ya suturta dan uwan shi a ranar alkiyama. Yau mun zama babu karrama juna irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi mana mu darata junanmu, kada mu zalunci juna, kada mu yi ma juna sharri, kada mu yi ma juna hassada, kada mu zalunci junanmu, kada mu aibanta junanmu. Yau mun tashi daga wannan matsayin, kuma manzon Allah a nan ya nuna mana imani da tsoron Allah a nan yake. Al-muslimu akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne, la yazlimu, haka hadisin ya tafi. Kada ya zalunce shi, kada ya yi masa ƙazafi, kada ya masa sharri, kada ya miƙa shi inda za a cuta mashi. Innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum, haka Allah ya gaya mana, mu'minai dangin juna ne, saboda haka su zama masu islahi a tsakankaninsu. Ku yi islahi tsakaninku, ku yi gyara, kar ku yi ɓatinci, kar ku yi hassada, kar ku yi zalunci da makamantan haka. Allah ya darata ɗan adam, to ku da junanku, ku darata junanku. Yau mun zama wata irin da'awa da malamanmu ke yi, a hito a filin wa'azi, a social media, a ina ne malami yana ambaton ɗan uwansa malami, yana masa abubuwa na fallasa, shi ma yawo mashi na fallasa, wa'in shi ma yawo ma wannan na fallasa, an koma shaidanci, wanda wannan ba daidai ba ne. Musulunci bai koyar da wannan ba, su malaman sun san haka. Saboda tattara akan ƙungiyanci da makamantan haka, ba ma kallon musuluncin, sai mu koma muna kallon ƙungiyanmu. Yanzu manyan malaman nan da ake magana, magabatan nan da suka gabata, idan an magana akan wani malamin da ya gabata, to mu tsaya mu dubi farkon abin da za mu fara duba, Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su ne sama da kowane malami. To amma yau ana taɓa wani malami na aƙidarka ko na ƙungiyarka, za a taso a yi ta bala'i, a yi ta kaza, a yi ta kaza, har mu manta da Alkur'ani da hadisan manzon.